Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi tahirat. Mutunan kamar ta ɗan yawa ko? Gaskiyan yayi yawa sosai. Ma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawa da mu a wannan masallaci na Abu Huraira wanda yake kan titin Birnin Konni, wannan gari namu na Illela, karamar hukumar mulkin mu ta Illela, jihar mu ta Sokoto, da muke karanta littafin Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, littafin babban malami Alqadi Iyad. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka a cikin abin da muke karantawa. Yau muna 18 ko ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan Disamba, miladiya ta Annabi Isa da Maryam kamar yadda suke cewa, a shekara 2024. Muna cikin bayani dangane da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hukuncinsa da falalarsa. Wannan duk ya gabata. Yau za mu tashi fasalin da malam yake cewa fi fadilati salati ala nabiyyi. Nan ne ko? Wannan ba ne ko? Yawwa, faslun fi kaifiyati salati alaihi wa taslim. Cikin wannan fasali zai bayani dangane da siffar yadda ake ma annabi salati da kuma yadda ake masa sallama, tunda abubuwan guda biyu ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Akwai salati, akwai sallama. To ya kaifiyar take? Tunda ita ibada ana cirato umarnin yin ta ne daga bakin mai shari'a da kuma siffar da ake yin ta. Mala ya ce haddasna Abu Ishaq Ibrahim ibn Ja'far al-Faqih bi qira'ati alayhi حدثنا القاضي أبو الأصبغ قال حدثنا أبو عبد الله بن عتاب قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا أبو بكر بن وافد وغيره قال حدثنا أبو عيسى قال حدثنا عبيد الله قال حدثنا يحيى قال حدثنا مالك عن عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن أبيه عن عمرو بن سليم الزرقي أنه قال أخبرني أبو حميد الساعدي أنهم قالوا. الزرقي yake cewa Abu Humaidin Sa'idi sahabin manzon Allah ne, ya ba mu labarin annahum qalu, sahabbai sun ce ma annabi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, kaifa nusalli alayka, yaya za mu yi maka salati? Tunda umarni ya sauka cewa a yi wa annabi salati, saboda Allah yana masa salati, mala'ikun Allah suna masa salati, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. So sai aka kira masu imani aka ce kuma ku yi salati, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai suka yi tambaya, yaya za mu yi maka salati? Fakala, sai annabi ya ce, kulu Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Annabi ya ce kulu, ku ce, Allahumma, ya Allah, salli, kayi salati, ala Muhammadin, ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mun gabatar da ma'anar salatin Allah ga annabi ko? Wa azwajihi, ya Allah kayi salati ga matayen annabi. Wa dhurriyyati, ya Allah kayi salati ga zurriya annabi, 'ya'yansa da jikokinsa.
Kama sallaita, kamar yadda kai salati, ala ali Muhammad, ala ali Ibrahim, ga iyalan Annabi Ibrahim. Na an cire Ibrahim sai aka kira, sai aka kawo iyalansa saboda ya shigo ciki. Wa barik ala Muhammadin, kayi albarka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa azwajihi, kayi albarka ga matayen Annabi, wa dhurriyyatihi, kayi albarka ga zuriya Annabi, kama barakta, kamar yadda kayi albarka, ala ali Ibrahim, ga iyalan Annabi Ibrahim da shi kansa, innaka, lalle kai, hamidun, godadde kake a zatinka da sunayenka da sifofinka da kuma ayyukanka, majidun, abin girmamawa. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya, wa fi riwayati Malikin, a ruwayan Malik, haka ne ko? An Abi Mas'ud al-Ansari, daga Abu Mas'ud al-Ansari, qala, ya ce, qulu Allahumma salli. Akwai kuskure ko? Ya sa yawo ya ce salli ko salli alaihi. Allahumma salli alaihi Muhammadin, Allah ka yi salati gare shi. Wane ne Muhammadin? Na sai zama Muhammadin badali ne na zamiri. Wa ala alihi, ka yi salati ga iyalinsa, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin, ka yi albarka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ala ali Muhammadin, ka yi albarka ga iyalin Annabi Muhammadu, kama barakta ala Ibrahim, kama yadda ka yi albarka ga iyalan Annabi Ibrahim, fil alamina, a cikin talikai, innaka, lalle kai, hamidun, godadde kake a zatinka da sunayenka da sifofinka, majidun, kuma abin girmamawa kake. Wassalamu, ita ko sallama da aka ce ku yi, kama kad ullimtum, kamar yadda an ka sanar da ku ita, tana nan, ma'ana kamar yadda kuke yi a cikin tahiya, assalamu ala nabi, to ku ci gaba da haka nan, ko assalamu alayka ayyuhan nabi. Wa barik ala Muhammadin ko yawa. Fi riwayati Ka'ab ibn Ujra, riwayat Ka'ab dan Ujra ya ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ruwaya ita muka yi karantawa ko, ruwayar Ka'ab dan Ujra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin, Allah ka yi salati ga Annabi Muhammadu, ka kuma yi salati ga iyalan Annabi Muhammadu. Yance iyalan Annabi Muhammadu, malamai sun yi saɓani su waye da maganganu daban-daban. Wani suka ce ana nufin waɗanda manzon Allah ya lulluɓe su a mayahi, su ne iyalan Annabi, wanda sun haɗa da Fatima da Hassan da Husaini da Ali. Shi'a sun fi wannan fassara, kuma akwai kuskure a cikinta. Wani suka ce in an ce iyalan Annabi ana nuhin matayensa. Wani suka ce in an ce iyalan Annabi ana nuhin matansa, ‘ya'yansa, jikokinsa da zuriyarsa baki ɗaya. Wasu suka ce in an ce iyalan Annabi ya haɗe dukkan al'ummarsa, duk al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun shigo a cikin iyalan gidansa. Sai aka ce kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda ka yi albarka ga Annabi Ibrahim. To idan aka ce kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda ka yi salati ga Annabi Ibrahim, to idan aka ce Allah yi wa Annabi Muhammadu salati kamar yadda yi ma Annabi Ibrahim salati, to salatin wa ya fi kenan? Da zai a kira mana Abdurrashid na wutan nan tana damuna sosai. Bainan sai dai ta waya gaskiya. Kun gane tambayar mu? Idan aka ce Allah yi wa Annabi Muhammadu salati, ya yi wa iyalan Annabi Muhammadu salati kamar yadda ya yi wa Annabi Ibrahim salati, an fahimta ko? To yanzu wani salatin ya yi? Salatin wa ya yi kenan? Kaga da yadda ma kenan. Kaga salatin Annabi Ibrahim ya yi kenan, ya yi daraja, tunda irin na Annabi Ibrahim aka ce a yi wa Annabi Muhammadu.
Wannan kuma baya nuna haka nan. Ana fahimta ku? Saboda daraja da ɗaukaka, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tawalu'u ya hana a fifita shi akan sauran annabawa, kamar yadda mun karanta hadisi ya gabata. Duk da wasu malamai suna cewa wannan kafin wato ta bayyana gare shi ne, wasu kuma suna cewa a tawalu'u ne na Annabi, shi yasa ya hana a fifita shi a kan sauran annabawa. To amma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan annabawa daraja. Kaɗan daga ciki, Annabi Ibrahim roƙo yana roƙon Allah ranar tashin alkiyama kar a kumyatar da shi. Ya ce wala tukhzini yawma yub'athun. Allah kakka kumyatar da ni ranar da za a tashi bayu. Kaga addu'a yake yi ko? Tamma ne Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam labari Allah yake basuwa game da shi, yawma la yukhzillahu nabiyya, ranan da Allah baya kumyatar da annabi. Sannan kuma idan an kace Annabi iya Ibrahim, iyalan Annabi Ibrahim, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya shigo ciki. Kenan idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi wa Annabi Muhammadu salati, kaga ya samu nashi salati. Sai kuma ka ce kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim da kuma iyalan Annabi Ibrahim, to kuma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya koma shigowa cikin iyalan Annabi Ibrahim. Kenan shi salati biyu ya samu, Annabi Ibrahim guda ya samu ana. Wannan kenan. A wa barik ala Muhammadin, kai albarka ga Annabi Muhammadu wa ali Muhammadin da iyalan Annabi Muhammadu, kama barakta, kamar yadda kai albarka ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. A nan ma an cire iyalan Annabi Ibrahim sai zamanto ya wakilce su. Innaka, lalle kai, hamidun, godadde kake a zatinka da sunayenka da sifofinka da ayyukanka, majidun, abin girmamawa kake. Wannan kenan. Wannan kuma shi ake kira salatul ibrahimiyya, kuma ya fi kowane salati. Duk maganar da ake cewa wai ga wani salati wanda ya fi wannan salati na Ibrahimiyya, maganar banza ce. Kwanakin baya an yi tattaunawa dangane da wannan, ana magana dangane da Salatul Fatih, Salatul Fatih, salatin da ake cewa Shehu Tijjani ya samo daga Muhammadu Bakari, wanda baya da ma isnadi zuwa ga koda sahabin Annabi. Wannan salati ne za a ce wai yayi wannan salati wanda isnadin shi ya kai ga Annabi, Annabi ne ya ce a ce. Duk abin da Annabi ya fito daga wurin Annabi la ya fi na kowa. Ma kaddara salatin da fatin ya inganta bisa kaddarawa. To ina shi ina hasken ya yi yawa fa, an rage shi. An fahimta ko? A rage hasken. Haka wannan shirme ne. Salatul ibrahimiyya ya fi kowane salati daraja da inganci. To sai mala yake cewa an uqbatamna, haka ne ko? An uqbatamni amrin fi hadithihi, daga Uqba dan Amru a cikin hadisin sa ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga Annabi Muhammadu, annabi annabi al-ummiyyi, wanda adda siffa ta ummiyyi. Kalmar ummiyyu an sha faɗa, ya faɗa ma Annabi ita daraja ce, ana kamba ma Annabi idan aka bashi wannan sifa. Amma wani annabi malamai sun ce in an kira shi da wannan suna ko an siffanta shi da wannan sifa, to an wulakantar da shi. Saboda an ce ummi wato nisba ce zuwa ga ummu, ummun ana nuhin uwa, wato wanda bai samu wani canji mutum da mahaifiyar shi ta haife shi, ma'ana jahili kenan, ko ba haka ba? Wato yana nan a jahilinsa. Ta kaga ya an kira ka da wannan kalima, to sai a ce baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba. Kaga kore karatu da rubutu ga wani suka ce. To amma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ya tashi, baya karatu baya rubutu. Bayan shekara 40 Sai gashi ya zama malamin duniya. Kuma duk wani mutum da an ka san mai ilimi ne, ba a san wato dangantaka annabi da shi ba, ma'ana ba a san yana zuwa wajen wani mutum ba domin ya karantar da shi. Haka ilimin shi daga Allah ne, a fahimta ku? Haka shi daraja ce gare shi ka kira shi da wannan suna, shine Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyi al-ummi, da wasu suna cewa nisba ce zuwa ga Ummul Qura, wa ala ali Muhammad, da kuma iyalan annabi Muhammad. Kaga ruwaya Uqba dan Amru wato takaitatta ce, Allahumma salli ala Muhammadin al-ummi, Muhammadin an-nabiyyi al-ummi wa ala ali Muhammadin. Wa fi riwayatin an Abi Sa'id al-Khudri, a wata ruwaya daga Abu Sa'id al-Khudri, Allahumma salli ala Muhammadin, wani lafazi na salati ko wani nau'i na salati, Allah ka yi salati ga annabi Muhammadu, abdika, bawanka, mana wanda ya kure bauta. Shi annabi ya zama abdu, bawan Allah da bauta ta shari'a, saboda bauta iri biyu ce: akwai bauta wannan kauniya, akwai bauta shar'iyya. Bauta shar'iyya sai bayan Allah na gari suka yi ta. Bauta kauniya kowa yana yin ta, ma'ana da'a ga Allah dole. Abinda Allah ya kaddaro ma marar daɗi, dole ka yi ma Allah bauta da shi, dole. Ya sauka ma rashin lahiya, dole ka ɗauka. Talauci, dole ka ɗauka. Tsoro, tashin hankali, dole ka ɗauka. In ka yadda, nan ma za ka iya samun lada. In ba ma ka yadda ba, to dole dai sai ka zama bawa. Baka isa ka ce a kai ka kangare ma Allah a nan. Amma ita bauta shar'iyya da dama suna kangare ma Allah ƙarƙashinta. La ya ce a yi sallah sai wasu suke, a yi tauhidi wasu shirka suke, a yi azumi wasu ba su yi, kuma da gangan kawai suna ganin sun isa. Kaga waɗannan ba bayin Allah ba ne a shari'a, bayin Allah ne a kauniya, a halitta, a ƙaddarawa. To shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zamo bawan Allah saboda bauta. Ba wani nau'i na bauta face manzon Allah ya ƙuri babin shi. An ce in ya fara kiyamun laili sai kafafunsa sun kumbura saboda tsayuwa. Aisha ta ce, ya Rasulullah, ya kamata ka bari haka nan, tunda an yafe ma. In dai ana wannan ne saboda neman gafara, to ai kai tuna an yafe. Ya ce, ya Aisha, ba zan zamo bawa mai godiya ba? Afala akunu abdan shakura? Ai gode ma Allah ne ke sa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya zama bawan Allah ne saboda bauta. Shine kayi sallah, kayi salati ala Muhammadin abdika wa rasulik, kuma manzanka. Waɗannan sunaye guda biyu manzon Allah ya fi son su da kowane suna. Za ka yi manzon Allah yabo da take da kambamawa, kira shi Abdullahi wa rasulih. Abdullah suna ne na daraja kamar yadda muka faɗa. Shi yasa ma Allah ya kira manzon Allah da wannan suna na Abdu a wuraren tahaddi, wuraren da ya kamata a kambama annabi, sai aka kira shi da wannan suna. Lokacin da ya yi Isra'i da Mi'raji, ya je Falastin daga Saudiya a cikin wani ɗan lokaci takaitacce, tafiyar da ake watanni, sannan kuma ya je har sama inda Allah. Kaga irin wannan lokaci da ya dawo aka karyata shi, to da Allah zai karfafe shi ya kamata ya ambace shi da wani suna wanda idon jama'a suna ganin babba ne. Sai Allah ya ce, subhanallazi asra bi abdihi laylan. Abdu, kalmar abdu, saboda girman wannan suna. Kuma da ya zo da Alkur'ani an ka karyata, sai Allah ya ce, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Haka suna ne mai daraja a wurin Allah. Kai kan in an kira ka da shi yana yiwa suka ci gare ka ana yare, ko ba haka ba? Ya ku bayan Allah, dan bawan Allah ne ma ce ya ku bayu da sauransu, ya ku bayu. To wa zakara ma'anahu, ya ambaci wato hadisi da ma'anarsa. حدثنا القاضي أبو عبد الله التميمي سماء عليه وأبو علي الحسن بن طريف النحوي بقراءة عليه قال حدثنا أبو عبد الله بن سعدان الفقيه أغنيكو قال حدثنا أبو بكر المطوعي قال حدثنا أبو عبد الله الحاكم عن أبي بكر بن أبي دارم الحافظ عن علي بن أحمد العجلي عن حرب بن الحسن عن يحيى بن مساور عن عمرو بن خالد عن زيد بن علي بن الحسين عن أبيه علي عن أبيه علي عن أبي الحسين عن أبيه علي بن أبي طالب قال Ali ibn Abi Talib yake cewa addahunna fi yadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya lisa waɗannan kalmomi a hannuna. Wa qala, manzo Allah ya ce addahunna fi yadayya Jibrilu, Jibrilu ya lisa waɗannan kalmomi a hannuna. Hakaza wa qala, ya ce hakaza nazalat min indi rabbil izza, haka tasauka daga wurin ubangijin izza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma, ƙari kenan, ya Allah, wa taraham, kai rahama, ala Muhammadin, ga annai Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan annai Muhammadu, ga iyalan annai Muhammad, kama tarhamta, kamar yadda kai rahama, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma, ya Allah, wa tahannan, kai baiwarka, ala Muhammadin, ga annai Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da kuma iyalan annai Muhammadu, kama tahannanta, kamar yadda kai baiwa, ala Ibrahim, ga iyalan ga Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma ga iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Allahumma, ya Allah, wa sallim, kai sallama, ala Muhammadin, ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, ga kuma iyalan annabi Muhammad, kama sallamta, kamar yadda kai sallama, ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma ga kuma iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Kaji wannan kenan, tana da ƙari ko? Abinda ƙarin ta taraham da kuma tahannan, taraham da tahannan. Wannan salati mai wannan take ne za a ce wai an yi. Kaji fa, annabi ya ce haka za nazalat min indi rabbil izza, haka waɗannan kalmomi suka sauka daga ubangijin izza, Allah kenan. Wa an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sarrahu, wanda yake jin daɗin an yakatala bil mikyalil Aufa, ayi masa awo da zakka cikakka, ma'ana a bashi ladarsa cikakka, idza salla alaina, in zai mana salati ya samu ladarsa cikakka, Ahlul Baiti, mu iyalan gidan annabi, ko Ahlul Baiti, ko wato akan uslubi na yabo, falyaqul, ya ce Allahumma salli ala Muhammadin nabiyyi wa azwajihi ummahatil mu'minin. Allah kai salati ga annabi da matan annabi iyayen mummunai. Matan annabi dukkan su iyayen mummunai, amma tsakaninka da matar annabi wato girmamawa ce, shi yasa aka kira ta da mamakka. Haka da kuma haramcin aure, abubuwa guda biyu. Haramun ne ka aure matar annabi, kuma wajibi ne ka girmama ta yadda kake girmama mahaifiyarka, ko fiye da yadda kake girmama mahaifiyarka. Amma dai haramcin da yake tsakaninka da mahaifiyarka na aure da waɗanda suke da alaƙa da mahaifiyar, ko suka yi reshe da ita, ko suka yi asali da ita, babu su ga matan annabi. Domin ya halatta ka auri wato yar mata annabi da ƙaunarta, amma kana auren yan babanka, yan mamanka da ƙaunarta, an fahimta ko? Kana iya auren wato mamar matar annabi, to kana iya auren maman mamanka, ba za ka aure ta ba. Sai mu kiyaye. Sai ma da yake cewa a ka yi salati ga matayen annabi iyayen mummunai, wa zurriyatihi, da zuriya annabi, wa ahli baitihi, da iyalan gidansa, kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa fi riwayati Zaid ibn Kharija al-Ansari, a riwayat Zaid dan Kharija al-Ansari, wannan Zaid dan Kharija shine suke cewa al-mutakallimu ba'da al-maut, shine magana bayan mutuwa.
Sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambaye manzon Allah, kaifa nusalli alaika, ya za mu yi maka salati? Fa qala, yace sallu, ku yi salati, wajtahidu fi du'a, ku yi iya ƙoƙarin ku wajen yin addu'a. Wasu malamai suka ce abinda ake nuhi nan, in kun zo wajen tahiya, kun ƙare tahiya, ku yi salati, ku yi iya ƙoƙarin ku wajen addu'a. Salatin da za ku yi, thumma qulu, sai ku ce, littarakki kenan, mana fara da salati sannan wato ayi addu'a, shine thumma nan. Mafi yawancin malamai sun ce littarakki ba littarakki ba. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa an Salamata al-Kindi kana aliyun, yace Salama yake cewa Ali ya zamo yu'allimuna as-salata, yana karantar da mu salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda za a yi ma annabi. Wannan salati na Aliyu yana da wahala, yana da wahala sosai, hatta da wajen fassara shi akwai wahala. Na san na taɓa karanta shi. Karatun namu na yau tarkake ne, to za mu tarkaka kuma mu gani. Allah ya hidda mu. Allahumma dahil madhuwat wa bari al masmukat. Kaje farkon salati. Allahumma, ya Allah, dahil madhuwat, ya wanda ya shimfida duk abin da yake shimfide, shine dahil madhuwat. Wal arda ba'da zalika dahaha. Wa bari al masmukat, ya wanda ya halici duk abin da ya daga sama, kamar ita saman nan, shine wa bari al masmukat. Rafa'a samkaha fasawaha. Ija'al, kasa shara'ifa, mafi ɗaukakar salawatin, salati da akai, wa nawami barakatika, kasa albarkokinka masu ci gaba. Wato an yi idafa sifa zuwa ga mausuf kenan, wato barakatuka namiya, albarkokinka masu ci gaba kasa. Sai ce me? Wara fa'ata wara ko wara afata tahannunika, ya Allah ka sa tsananin tausayinka. Ra'afa shine tsananin tausayi na baiwarka, ala Muhammadin, ga annabi Muhammadu, abdika, bawanka, wa rasulika, manzanka, alfatihu lima ughliqa, toha wal khatimi lima sabaqa. To baga salatin ya zo na mutanen ba, ga lafuzzansa, wato an samu, wato kaga shi salatul fati an ɗebo daga nan ne. Alfatihu lima ughliqa, mai bayyana abinda ya rikitar, duk abin da ya rikici na shari'a wanda ba gane ba, annabi yake bayyana shi, shine alfatihu lima ughliqa. An gane ai? Shi salatul fatihin in ka koma mai, ba an ce dukkan lafuzzan ba su da kyau. Matsalar isnadin ne, kuma har a zo a fifita shi akan sauran salati. Akwai wanda ya hardace shi? Duk ba ya ɗariƙa ba ke. To shine yake cewa a alfatih, annabi mai bayyana wa lima ughliqa, ga abin da ya rikitar, wal khatim, mai cikawa, lima sabaka, ga abin da ya gabata, mana na annabawa kenan. Sai annabi ya zamo shine cikamakon annabawa. Wal mu'linil haqq, mai bayyanar da gaskiya, bil haqqi, da Allah, shine al haqqu anan, ko kuma bil haqqi, saboda aiki na gazgatawa. Kalmomin suna da bambanci, mana duk wanda yake gazgatawa sai gaskiya ta riƙa bayyana a gaban shi. Inda kana gazgata abin da ya zo daga Alkur'ani da hadisi, kana aiki da shi, ko yaushe kuma za ka ci gaba da samun ɗoriya. Waddamir lijaishatil abatil, mai kuma damke jaishatil abatil, tasawa da ci gaban abubuwan barna. Duk wani abu na ɓanna, duk yadda ya tasa, inda ana bayyanar da sunna, ana bayyanar da shari'a ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, za ta damƙe shi, za ta lalata shi, Za ta ɗaukake shi. An fahimta ko? Sai suna ta ɗaukaka a kansa. Kama hummila, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wahalar annabtaka. Sai ce me? Ko karanta min na faffale, faffale ko faffala, ba ainihin ai ɗauru gare ta ko faffale na ya ce me? To faffala abi amrika, sai ya bayyana da umarninka, li ta'atika, da yi waƙa biyayya, mustawfizan, yana mai zabura, fi marbatika, a cikin yardarka, wa'iyan, annabi yana mai kiyayewa, li wahayika, ga wahayinka, ba ƙari ba rage. Haka manzan Allah ya iya da wahayi, bai ɓoye komai ba. Mun taɓa karantawa ko Aisha take cewa inda annabi yana ɓoye wani abu na wahayi, da ya ɓoye matsalar nan tawa Zaidu, ta auren matar Zaidu, kuma sai gashi ya aure ta. Hafiz ko hafaza ko nam hafiza ko li ahadika, ya kiyaye alkawalinka, madiyan ala nafazi amrika, yana mai ci gaba, yana mai shudewa akan zartar da lamarinka, hatta aura qabasara, sai da ya kunna makamashi, alqabis, mai kunna makamashi, mai makamashi, ma'ana sai da mai neman haske ya haskaka. Ala Allahi ko nemomin Allah, tasil bi ahlihi ko tasila ko tasil, tasil ko lamun yana da ɗauru ko tasil bi ahlihi asbabuhu, wato ta sadu ko ta sadu, hanyoyinta ta sadu, bi ahlihi, ga masu ita. Bihi hudital quluba, da shi ne ka shiryar da zukata, ba da khudatil fitan, bayan ta kusa cikin fitintinu ni shirka da sabon Allah, wal ithmi, da sabo. Wabhaj, Allah ka bayyana, mudihatil alami, tutoci bayyanannu ga zukata, ma'ana ka bayyanar da ilmomi boyayyu ga zukata, wa na'iratil ahkam, da kuma hukunce-hukunce na shari'a masu haske, wa muniratil islam, da hukunce-hukuncen musulunci masu haskakawa. Fahuwa aminuka ko shi amintaccenka ne, al-ma'amun, abin amincewa. Wa khazinu alayka al-makhzun, annabi shine yake tsare maka abubuwan da suke tsararru, ma'ana sanin Allah kenan. Akwai sanin da Allah ya keɓance annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, har yana cewa inda kun san abin da ni sani da kaza da kaza da kaza. Wa shahiduka, kuma shine mai shaidunka, yawmaddini, ranar sakamako ko a waje ina bika la haula'i shahida. Wa ba'ithuka ni'matan ko abin aikuwarka saboda ni'ima, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ne ga al'umma. Allah ya ce laqad manna Allahu alal, cikin suratu Ali Imran, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Da kuma suratul Jumu'a ko laqad manna Allahu alal mu'minina, Allah yayi baiwa ga mu'minai, idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim ko haka ne ayi take suratu Ali Imran, ya aiko musu manzo daga kawunansu. Su kaga wato wa ba'ithuka ni'matan wa rasuluka bil haqq, kuma manzanka ne da gaske, rahmatan, wanda jinkai ne ga al'umma. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allahumma ya Allah ifsah lahu fi adnika, ka yalwata manzan Allah a cikin aljannaka ta zama, jannati adni. Wajazih, ka saka masa mudha'afatil khairi, lunki balunkin na alkhairai, min fadlika, daga falalarka. Sai ce mi muhayyi'atin lahu, kana mai masa tattalin ghairu mukaddaratin, wato ni'imomi waɗanda ba gurɓatattu ba, min fauzi thawabika, daga wato a fauzi thawabika, Sakamakonka wanda yake mai rabauta ko babban rabo na sakamakonka, almahlul, wanda yake abin halattawa, wa jazili ata'ika, da gwaggwabar kyautarka, alma'alulu, shan farko daga alala. Akwai aka annahu manhalun birrahi ma'alulu, aka ce nahal shan farko, alal kuma sha na biyu. Allahumma ya Allah, a'sil ala bina'in nas, a'sil ko a'al, me ya samu ko ba ku gani ne wai? Me ya ce? A'ali ko? Yawwa, me ya ce? A'sil. Allahumma ya Allah, a'ali, ka daga, ala bina'in nas bina'u, ginin manzon Allah akan ginin mutane, mana ilimin manzon Allah fi ilimin kowa, ko kuma ginin manzon Allah a cikin aljanna fi ginin kowa. Wa akrim thawahu, ka girmama makomarsa, ladaika, aurinka, nuzula nuzulahu, masaukinsa. Wa atim lahu nurahu, ka cika masa haskensa. Wajaze, ka saka masa, min ifti'afika lahu, na tayewarka gare, maqbulu shahada, yana mai karɓaɓɓen shahada, wa mardal maqala, yana mai yardaddan magana lokacin neman ceto, zaman tikin adli, yana mai madaidaicin magana lokacin neman teko ko sai ce me? Wa khuttatuhu fasli, da kuma tsari wanda yake fayyatacce mai fasali, wa burhanin azim, da hujja kuma wanda take babba. Wa anhu aidan, mun ji salati Ali ibn Abi Talib, akwai wala ko babu? Wa anhu aidan fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, haka daga Aliyu dangane da salati ga annabi ya ce: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, lalle Allah da mala'ikunsa suna ma annabi salati. Ta hasken nan yau kam gaskiya fa ina cutar da ni ƙwarai, haƙe ya rage shi. Haba, ya yi yawa tun da an ce ma ya yi yawa, a cutar da ni kwaran da gaske. Ko ma dai nawa yake, gaskiya min yawa, ya yi ƙarfi, saboda ba wani haske masallaci, saɓanin waje da muka yi akwai haske, a gane ai. Yawa to. To kaga hakan yayi da dama. Sai yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi. Sai Allah ya ce me? Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kuma masu imani ku yi salati. Allah yana cewa haka, sai Ali ibn Abi Talib ya ce labbaik Allahumma, Allah karbawanka bayan karbawa, wa sa'alaika, taimakon bayinka bayan taimakon bayinka, za mu ci gaba da yi. Salawatullah albarru, salawatullahi albarri arrahim, salatocin Allah, Allah nan albarri, Allah nan arrahim, wal mala'ikati, da salatocin mala'iku, almuqarrabina wan nabiyina, da annabawa, was siddiqina, da masu gaskiya, wa shuhada, da shahidai, was salihina, mutane nagari, wa ma menene na sabbaha laka, nan ne sai ce sana halaka, wa ma sabbaha laka min shay'in ya rabbal alamin, da salatin duk wanda yake maka tasbihi na wani abu, ala Muhammadin, su tabbata ga annabi Muhammad ibn Abdullahi dan Abdullah, khatim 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 ko khatimin nabiyyin, cikamakon annabawa, wa sayyidil mursalina, kuma wato shugaban manzanni, shugaban dukkan manzanni Allah, wa imamul muttaqin, da kuma wato shugaban duk wani mai jin tsoron Allah, duk wani muttaqi, duk wani taqi, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam shugabansa. Ya salam. Wa rasuli rabbil alamin, kuma dan aikin ubangijin talikai, ash-shahid mai shaidu, albashiri mai albishir, adda'i ilaika, mai kira zuwa gare ka, bi izinika, da izininka, as-sirajul munir, fitila mai haske, wa alaihi salam, kuma sallama ta tabbata gare. Wani Abdullahi ibn Mas'ud, ha ruwaya Abdullahi ibn Mas'ud ya ce Allahumma, ga salati Abdullahi ibn Mas'ud, Allahumma ya Allah, ij'al salawatika, ka sa dangin salatinka, wa barakatika, da albarkokinka, wa rahmatika, Da rahamaka ala sayyidil mursalina, akan shugaban manzanni, wa imamil muttaqina, jagoran duk wani mai jin tsoron Allah, wa khatimin nabiyyina, cikamakon dukkan annabawa, Muhammadin, annabi Muhammad, abdika, bawanka, wa rasulika, manzanka, imamil khairi, shugaban alkhairi, ya salam, wa rasulin rahma, manzan rahama. Allahumma ya Allah, yab'athu, ka tayar da shi maqaman, wani matsayi, mahmudan, abin yabo, ya ghabituhu fihi al-awwaluna wal akhirun. Wannan matsayin dukkan mutanen farko da na ƙarshe suna fatan su samu irin shi. Allahumma ya Allah, salli ala Muhammadin, kai salati ga annabi Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, kai salati ga iyalan annabi Muhammadu, kama sallaita ala Ibrahim, kama yadda kai salati ga annabi Ibrahim, innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa kana al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri ya zamo ya kula yana cewa man arada, duk mai son, an yashraba bil ka'sil awwal, ya sha kofin da yake ciki, al-awfa ko an yashraba bil ka'sil awfa, ya kwankwada daga kofin da yake mafi cika. Kasan in ka ji kishirwa, ga ruwa masu sanyi kuma kwaf a cike, za ka iya tasan musu ko? Kuma za ka ga rabin kwaf kwaf ba za ka tasan musu ba, amma in ka ga wanda a cike sai ka tasan mai, saboda ka shayi ma maganin kishi, ma'ana ka samu da yawa kenan. Ma'anar maganar Hassan al-Basri a nan, dukkan mutumin da yake son ya samu cikakken lada, wato waccan cikin wannan daga fili take, ma'ana yake cewa duk wanda yake son ya sha daga kwaf mafi cika min haudil Mustafa, daga tafkin annabi Muhammadu, Allah ka samu sha daga tafkin annabi. Falyaqul, yace: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ashabihi wa auladi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi, hadda sarakunne. Allah kai salati ga annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa da 'ya'yansa da matansa da zuriyarsa da ma'abuta gidansa da kuma sarakunan shi, ashar, wa ansarihi, da mataimakansa, wa ashiya'ahu, da magoya bayansa, wa muhibbihi, da dukkan mai son sa, wa ummatihi, da al'ummarsa. Na'am, sai ce me? Ina da kurakurai. Na'am, wa ummati, wa alaina, sai ce wa alaina, wa alaina ma'ahum, kuma kai salati akan mutane da su, ajma'ina, baki ɗaya, ya arhamar rahimin, ya fi duk wanda an ka sani da jin kai jin kai, ya wanda ya fi duk wanda an ka sani da jin kai jin kai. A tara masu jin kai gaba ɗaya na kowace halitta, Allah ya fi su jin kai. Ka san Allah a hakan. Shi yasa duk lokacin da kake son a yi maka jin kai, a yi maka rahama, ka koma ma arhamar rahimin, ka kira shi da wannan sunan, ya arhamar rahimin, ya wanda ya fi kowa jin kai, ina son a taimaka mini, ai mini rahama, a ni'imtar da jin kan nan, ina buƙatar shi. Allah za ka ga aiki da cikawa. Na sai ka riƙa lisahin masu rahama garinku, kana tare da arhamar rahimin. Akwai wani, bari in tasan mai, akwai wani, bari in tasan mai. Eh, ba laihi ba ne in abin da suke iyawa na ka kwankwasa musu kowa, amma kar ka manta da arhamur rahimin, ya zama shine farko. Kullum ka buɗe ido shi kake kallo. Ka tashi cikin dare ka faɗa masa ga damuwarka, ya arhamur rahimin, ga damuwa ta. Babu laihi ka je wajen wane a matsayin shi na wanda za ka yi kamun kafa da shi bisa ga abin da ya iya, amma ka je din idon ka a buɗe, zuciyarka ta je zuwa ga Allah. Kana gaban wannan mutum, amma wa kake kallo? Allah. Sai Allah ya cika maka burinka. Allah ka cika mana burinmu na alkhairi. Sai malai yake cewa wa an Tawus an Ibn Abbas annahu kana yaqulu, ga salati Ibn Abbas: Allahumma taqabbal shafa'ata Muhammadin al-kubra. Allah ka karɓi ceton annabi Muhammadu, babban ceto. Saboda ceto tana da kaloli daban-daban. Malaman tauhidi suna cewa kala takwas ce, kala ɗaiɗai kala takwas ce. Akwai wadda take banta ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, akwai wadda wasu su za su yi tarayya da shi a ciki. To ash-shafa'atul kubra ita ce ceton da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zai je ya nema domin a zo a yi hisabi.
To wannan tashi ce kuma ita ake kira shafa'atul kurfa kubra. Warfa darajatahu, Allah ka daga daraja annabi al-uliya mafi ɗaukaka. Wa atihi su'alahu fil akhirah, ka bashi duk abin da ya roƙa a lahira, wal ula da nan duniya, kama ataita Ibrahim wa Musa, kamar yadda ka ba Annabi Ibrahim da Musa. Wa an Wahayb ibn al-Ward annahu kana yaqulu fi du'ai: Allahumma a'ti Muhammadin. Shi Wahayb ibn al-Ward a addu'a sai yana cewa Allah ka ba annabi Muhammadu afdala ma sa'alaka li nafsi, abin da yake wanda ya roƙa ma kansa. Qadi Muhammadan, Allah ka ba annabi Muhammadu ma sa'alaka lahu ahadun min khalqika, abin da wani daga cikin halittunka ya roƙe ka na alkhairi. Wa ka ba Muhammadan, annabi Muhammadu, afdala mafificin ma anta mas'ulun lahu ila yawmil qiyama, abin da za a roƙe ka na alkhairi har zuwa ranar tashin alkiyama. Ka jefa wannan salatin shi ko. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu kana yaqulu, Abdullahi dan Mas'udin ya kasance yana cewa: idza sallaitum ala nabi, in kun kai nufin yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati, fa hasinu salata alaihi, ku kyautata salati ga annabi. Fa innakum la tadruna, ku ba ku sani ba, la'alla zalika yu'radu alaihi, mai yawa a bijiro ma annabi wannan salati, sai a ce ma annabi ga Abdurrashid can yana maka salati. Wannan abu ne mai yiwa. Kaga annabi ya san da kai, kana lela zaman ka a ƙauyen, annabi yana can barzahu ya san da kai. Dan Allah akwai girma irin wannan? Nan fa in an ga ce a Alai Nasiru, ai gwamnan jiha ya san da shi, Allah ta ruwa za mu yi aure ne na ranka ya daɗe, saboda gwamna ya san da shi. Nan fa ana maganar annabi ya san da kai a inda yake, saboda kana ma annabi salati. To shine in za a yi salatin a yi da gaske, a kyautata. Me kyautatawa? Ya kamata a samu natsuwa, a ɗauko salatin da shari'a ta zo da shi ma'afur, a karanta ma annabi, kuma a sa abin da ake karantawa, kuma a san ibada ake yi. Da wahala kaga mutane suna keɓance wannan ibada mai matsayi, wato su ɗiban mata lokaci. Samu lokaci ka zauna, me za ka yi? Annabi za ka yi wa salati. Duk da wannan da aka tsara mana mu yi 10 da sahi, 10 da maraice, da wahala kaga wasu musuna yi. Mai sunan Muslim ya kyautata, ya ɗebo gajeren salati takaitacce, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin, haka ya zo da shi kai 10. Amma wasu ba su iyawa, musamman irin wannan lokaci ana sallar sallah asuba, yana ce yana tunanin bargon da ya baro. Haɓa bawan Allah, awa kana cikin bargon in ka zo ka yi sallah kana tunani abin ban takaici. Ana ƙara sallah asuba ba minti 30 sai ka duba masallaci ka ba kowa, kowa ya fita. Me muke tunani? Jin daɗin bacci da me yake kiran shi, dumin da muke samu cikin wannan mayahin namu da mu yana nan wa kullum. In ma dai ya tafi ya to sai me sanyi nawa kai, lokacin ɗari nawa kai ya wuce ya barka, kuma me ka karu da shi? Dan Allah an duba wani babban matsayi a ce kaga wannan sanyin barawa ne ya same shi saboda ya yi tanadi. Me mata shi yana samu cikin bargo da didi yawan shi, ba wani abu da za ka samu illa wata ni'ima ce ta jiki kun mai tahiyyarta. Haka ya kamata mu iya ƙoƙarin mu wajen raya wannan ibada ta yi wa annabi salati. Allah fa aka ce mana yana salati, inna Allah, hadda wani taukidi, inna Allah, lalle Allah, wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, da mala'ikunsa suna ma annabi salati. Ba dole sai an sa ku ba, amma domin kuma ku samu ku hada, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, kai masu imani, sallu alaihi, ku yi mai salati, sallu alaihi wa sallimu, kuma ku yi mai sallama. To alhamdulillah, sallaman nan muna yin ta ko yaushe cikin tahiyyar mu ba, amma salatin fa ayi ni baka yi wa manzo Allah salati ba, da kake amma da kake na halal ko haba bawon Allah. To ya kamata mu yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Na'am, sai yake cewa mi an ibn Mas'ud ko mun karanta, ya ce la'alla zalika yu'radu alaihi, mai yuwa bi juruma annabi wannan salati. Wa qulu, ku ce Allahumma ja'al salawatika, ya Allah ka sa dangin salatinka, wa rahmatika, da rahmaka, wa rahmataka, da rahmaka, wa barakatika, da albarkaka, ala sayyidil mursalin, ga shugaban manzanni, wa imamil muttaqin, wa khatimin nabiyyin, Muhammadin abdika, bawanka, abdaka ko abdika, bawanka, wa rasulika, manzanka, Imamil khairi, shugaban alkhairi, wa qa'id alkhairi, jagoran alkhairi, wa rasulir rahma. Mun yi shi ko? Allahumma afu, Allah ka tayi da shi maqaman mahmudan, a matsayi abin yabo, ya gabituhu fihi al-awwaluna wal akhirun, wato wannan matsayin mutanen farko da na ƙarshe duk suna fatan samun shi, ko suna hasada annabi game da shi. Hasada ce mai kyau, ita yake kira giftu, wurin abin ƙwarai ko. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ma yu'tharu, duk abin da an ka samo, min tatawil salati, na tsawaita salati, wa takthiri thana, da yawaita yabo, an ahlil baiti, ga iyalan annabi, wa ghairihim, da waninsu, kathiru, yana da yawa, an samo da yawa. Haka sai kai wanda kake iyawa, wanda ya inganta gwargwado, kuma musamman irin yau kayan awaye garin gobe da gobe da sahe Juma'a, rana ce ta yi wa annabi salati har rana ta faɗi, ai ta yi. Wa qawluhu wassalamu, faɗarsa can da ya ce wassalamu, ita ko sallama, kama kad ullimtum, kamar yadda an ka karantar da ku, huwa ma allamahum fi tashahhudi, shine abin da manzo Allah ya koya musu cikin tahiya, min qauli, na fadarsa, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Wa fi tashahhudi Ali, a tahiya Ali, assalamu ala nabiyillahi, haka yake cewa aminci Allah ya tabbata ga annabin Allah. Assalamu ala anbiya illah, aminci Allah ya tabbata ga annabawan Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Assalamu ala rasulillah, aminci Allah ya tabbata ga manzan Allah. Assalamu ala Muhammad ibn Abdullah. Assalamu alaina, aminci Allah ya tabbata gare mu, wa ala almu'minina, aminci Allah ya tabbata ga mummunai, wal mu'minati, da kuma mummunai mata, man gaba minhum, wanda bai nan, wa man shahida Allah, da kuma wanda ko wa man shahida, da kuma wanda annan. Allahumma, Allahumma ne ko, igfir li Muhammadin, Allah ka gafarta mu mana. Sallama da ake ma annabi mun sha faɗa, mun karanta a baya, wato ana neman manzo Allah ya kuɓuta daga aibi lokacin da yake rayu, Allah ya bashi lafiya a gangan jikinsa, saboda ana iya taba annabi ko ba iya taba shi. Wani annabin ma kashe shi akai, amma Allah yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Shi kaga ana iya kashe annabi, ana iya kuma yana mutuwa, ana iya kashe shi, ana iya ji masa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ji masa. Yanzu kuma da ya koma ma Allah, sallamar da kake masa kana neman wato shari'ar sa ta kuɓuta daga aibi, sunnar sa ta kuɓuta daga aibin bid'a, ta ci gaba da wanzuwa. To shine ga kuma mummunai nan kana musu. Sai ce wa taqabbal shafa'atahu wa ghfir li ahli baitihi, ka karɓi cetonsa ka gafarta ma mutanen gidansa, wa ghfir li, ni ma ka gafarta min, wal walidayya, ka gafarta mahaifana, wa ma walada, da abin da sun ka haihuwa, warhamhuma, ka ji kansu. Assalamu alaina, aminci Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihina. Assalamu alayka ayyuhan nabi, aminci Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahma Allah, wa barakatuhu, da albarkarsa. Ja fi hadha alhadith an Ali addu'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam bil ghufran. A cikin wannan hadisin daga Ali an samu addu'a da yake ma annabi ta neman gafara. Wa fi hadisi salati alaihi anhu aidan, daga Aliyu cikin hadisin yi ma annabi salati qabla du'a, kahin addu'a, lahu gare, bir rahma, ko rahma. Walam yati fi ghairihi min al ahadith al marfu'a, ba samu wannan ya zo cikin hadisan da sun ka kai ga annabi ba, al ma'rufa, wanda an sani. Wa qad dhahaba Abu Amr ibn Abdul Barri wa ghayruhu, Abu Amr dan Abdul Barr ya je da ma waninsa ya tafi, ila annahu la yud'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ba a yi wa annabi addu'a bir rahmati, da samun rahama, wa inna ma yud'a lahu bis salati wal barakati, ana masa addu'a ne da yi mai salati da neman albarka, allati tahtassu bihi, wadda take banta da shi. Wa yud'a li ghairihi bir rahma, wani annabi kuma ana masa addu'a da rahma, wal maghfirati, da gafara. Wa qad dhakara Abu Muhammad ibn Abi Zaid fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Abu Zaid ya ambata, Abu Muhammad ibn Abi Zaid ya ambata game da yi annabi salati, Allahumma arham Muhammadan, kaga ya nima masa rahama.
Wa ali Muhammadin kama tarhamta ala Ibrahim. Kuma mun gabatar da ruwaya mai kama da irin wannan ko ali Ibrahim. Walam yati hadha fi hadisin sahih, amma wannan kan bai zo cikin hadisi ingantacce ba. Wa hujjatuhu qawluhu fi salami assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujjarsa wanda suka ce ana sa da rahama da gafara in ana ma annabi salati, sun ce ai in ana manzon Allah sallama a cikin tahiya ana cewa assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. An fahimta ko? To mu dai tsaya ga abin da ya inganta, ko ba haka? Wanda ma inganta ba mu kare ba, ballantana mu fada wajen wanda ake shakku dangane da ingancinsa. Wannan shine ƙarshen wannan fasali. Yan uwa, muna ƙara jaddadawa, ibada ta yi wa annabi salati ibada ce mai ɗimbin muhimmanci. Akwai lada mai tarin yawa, kai banda lada har da la'ada. Duk kuncin da kake ciki, in dai kana manzo Allah salati, wallahi sai a waye gari kamar an yi ruwa an ɗauke. Ba mun taɓa karanta wata kissa ba cewa wani ya zo wajen manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, ɗana ya ɓace, wasu sun sace min ɗa, wato an daɗe ana kidnapping kenan. Manzon Allah ya ce, ka je ka yi salati. Ya ce, ya Rasulullah, banda wannan kuma talauci ya addaba. Manzon Allah ya ce, je ka yi salati, duk wannan yana maganin shi. Bawan Allah ne ya je kama salati, ya yi ta salati, ya yi ta salati. Cikin wani dare sai ji ana kwankwasa masa ƙofa. Ko da ya buɗe sai ya ga ɗansa. Ce ya aka yi? Ce ai kama ne aka yi aka ɗaure ni, kaji kaji. Ya kai ka kubcike? Ga yadda ni ne kubcike. To ya zo tare da dabbobi garge guda. Ya ce, to waɗannan dabbobin wa da ka zo tare da su? Ce ai cikinsu aka ɗaure, sun saba da ni, aka ina bazowa su masu ka azo baya. Ce Allahu akbar, aka buɗe musu gida suka shiga. Kaga a lokaci guda ya samu mafita. Haka mai taiwa annabi salati mu jama'ar Tinubu, ko ba haka ba? Ya jama'ar Tinubu, mu taiwa annabi salati, Allah ya kawo mana mafita. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.